'Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lalle ne uwa musulmi mai hankali shine wanda ya ƙoƙarin nagartar da kansa, nagartar da kanka kuma yanda Allah yake so, ba yanda zuciyarka ta riya maka. Dan uwa musulmi, babban abin da ya kamata mai la'akari da shi, addinin da nagartar da gyara kai, dan uwa musulmi, ya kasance yanda Allah yake so, ba yanda tunaninka ya baka ba. Dan tunaninka ra'ayi ne malam, kuma shi na Allah dalili ne, dan uwa musulmi. Shi addini da nagarta akan dalili ake, ba akan ra'ayi ba, dan uwa musulmi. Duk yanda Allah ya baka zurfin tunani, duk yanda Allah ya baka dubara, kada ka dogara ga ra'ayinka ga lamarin addini. Lamarin addini ya fi ƙarfin ra'ayi, dan ra'ayi duhu ne, dan uwa musulmi. Abinda zuciya za ta auno maka ra'ayi ne, kuma ra'ayi duhu ne. Abin kuma akan dalili ake yin sa, dan uwa musulmi. Dan haka mai hankali shine wanda ya ƙoƙarin nagartar da kansa yanda Allah ubangijinsa ya tsara, yanda Allah yake so, ba yanda zuciyarka ta riya maka, dan uwa musulmi. Dan haka gidan duniya gari ne, dan uwa musulmi, na ayyuka, na tara ayyuka da na gasa cikin ayyuka na gari, dan uwa musulmi. Allah ce: "Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun." Game da ayyuka nagari, wannan abun shi ya kamata a rinka gasa a cikin, dan uwa musulmi. Ba ka son kowa ya ɗira ka cikin wannan lamarin. Kana dan uwa musulmi, kullum kana ba da ƙoƙari kaga ka ɗira kowa. To Allah subhanahu wataala ya ce dan wannan abun ya samar da mu, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Game da ayyuka nagari, anan ya kamata mu rinka riga riga, dan uwa musulmi, mu ga mun ɗara kowa. Kuma ranar ƙarshe rana ce wanda za a yi tonan asiri, babu abin da zai ɓoyi, ɗan uwa musulmi. Kaga ayyukanmu wanda muke a nan ba gabaki ɗaya, Allah sai ya bayyana su ga kowa, sai kowa.